Magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana.
Kai ka san bana jurar raini ko?
Duk da haka Hajiya, yana da kyau ki dinga rage fushi.
Kana yawan kona min zuciya da wannan kalman taka.
Babbar magana ya canja gini.
Dakata! Bana son jin komai da game da wannan magana. Kamun shiru.
Babbar magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana, babbar magana, babbar magana ya canja gini. Waiwaye adon tafiya, idan ka so sai ka duba. Ciniki idan da riba, kyawun gona ka shuka tsaba. Abinda duka dai ka shuka kuma shi ne za ka girba. Ban cika ta da hankali ba, ban cika tsantsare gudu ba. Abinda dai yake da riba shi ne za ka ɗiba. Daure ka tsara magana, shi ne ake da hikima. Babbar magana, babbar magana ya canja gini. Mai suna daban-daban ne domin rigima, ka haɗa wannan, ka haɗa wancan domin fitina.
Kin san wani abu?
Me kake son sanar da ni?
So nake na gaya miki yau kin yi kyau sosai.
Allah ko?
Sosai ma.
Na gode. To, ya yi kyau. Zan turo a karɓa mun su. Zan baka lamba. Za ka kira mai shi, za ka je ka karɓa min kuɗi.
Kaman kin sani, dama ina da wata buƙata ta miliyan 2.
Daɗin abun, wannan kuɗina ne ba naka ba. Saboda haka ban yarda ka taɓa min ko kobo a ciki ba.
Gaskiya ne, ko kin manta ni mijinki ne?
Idan kai mijina ne fa, sai aka ce dole sai na ɗauki kuɗina na baka?
Kar ki manta, aljannan ki fa tana ƙarƙashin kafata. Kika sani ko ta dalilin cire ni a cikin wannan damuwa zan ɗaga ke ma ki shiga? Kar ki manta da ayan da take cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Kai in ana maganan maza za a sa ka a ciki ne? Sai dai ni na ɗaga tawa kafar ka shiga aljanna, amma ba kai za ka ɗaga ni na shiga ba. To ai kai kwata-kwata mazantakar taka ba ta yi daidai da abin da wannan ayan ta faɗa ba. In daidai ta dalilinka ne, ko ruwa ba za mu sha ba, sai dai ishi ruwa ta kashe mu.
Allah taimaki Hajiya. Ai Hajiya, ko ba komai kina moran ƙuruciyata. A cikin hakan ba irin soyayyen da bana nuna miki. To Hajiya, dan kin taimaki masoyanki ai baki faɗi ba.
Ba gudun baka kuɗi nake yi ba. Rabuwa da kai ne ba na so yi, saboda duk lokacin da ka tara kuɗi za ka so kai ma ka mulki kanka da auren yarinya daidai da kai.
Haba Hajiya, ana maganan nunannen mangoro wa ke maganan ɗanyu? Ai a manyan mata ma ke babbar mace ce. Aljannan duniya daga ke buri ya ƙare.
Na gode, ka ɗauki 500 ka kama 1.5.
Thank you so much, Hajiya. Na gode.
Fitina. Zaki na zuma ka san ya zarce guna, cakwakiya ne da kake ka sha su kwana.
Hello? Eh, hello. Eh, na ganka, ba kai ne da kayan half jumper nan ba?
Hassanu ko?
Sale ko?
Wannan shine takaitaccen tarihi na. Na kasance ɓarawo ne ta yanar gizo. Sai dai ina takaici ba a taɓa kama ni ta ɓangaren sana'ata ba sai akan wani ƙaramin al'amari.
Ni ba ɓarawo ba ne, sannan kuma ba ɗan fashi da makami ba ne. Sai dai kowane mutum yana da hanyar cin abincinsa.
Kun shiru da Allah, duk ɗan kirki in dai mutum magidanci ne yana can tare da matarsa, in kuma yaro ne yana ta wurin uwarsa. Mu kuma da ka gani nan a gidan yari, gaba ɗayanmu daga ɓarayi a nan sai 'yan ta'adda.
Hey, don baka gane Hausan ba a ganar da kai. Cin tuwon kishiya ramako ne. Yadda muka ba da labarinmu, kai ma sai ka ba da labarinka.
Ko a filin ƙwallo, namba 10 jan wuya ne, don ko ba komai shi ke jan ragaman team.
Mu ku a nan gidan yari mai ƙarfi shi ne ke jan ragamar tafiyar.
A ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Aikata laifi cikin laifi baya sa a ƙara hukunci.
Ban taɓa sawa cewa zan kashe wani ba tare da na kashe shi ba. Ka faɗi labarinka cikin sauƙi in ba so kake ka baƙunci lahira ba ka shirya ba.
A ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Ku yi haƙuri. Gudun mutuwa ta sa na kawo kaina gidan yari. Saboda haka babu dalilin da zai sa na mutu a gidan yari.
Ina jin ka.
A baya ni ɓarawo ne, kuma ba ɓarawo ba. Na kasance ina bin matan masu kuɗi wa'anda suka mutu na aura. A cikin hakan
Ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagara Badau Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma, ga wani sako albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi, ku karɓa.
Ga Hausa Bakwai.
Sunansa ne Hausa Bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagara Badau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin ga.
Wannan shine Hausa Bakwai, maganin sanyi Wato toilet infection da kuma gonorrhea, wanda kamfanin Gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa Bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa Bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi Doro Plaza akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa Bakwai mafi mishkila.
Har kin gama?
Eh, mun gama.
Nawa ne kuɗinki?
Kuɗinki 5,000, yankan farce 2,000. Da yaron ki ya sha lemu 1,000.
Yaro na?
Duka 8,000.
Yaro na? Ta ya za a yi ki kira mijina da sunan yaro na? To ba yaro na ba ne, mijina ne. Ta ya za ki kira mijina da sunan ɗana? To mijina ne ba ɗana ba ne. Kin san Allah, in ba da ban sanin darajar ɗan adam da na yi ba, da sai na wawanka miki mari a nan gurin.
Haka kawai ki mare ni Hajiya? Ai ban san mijinki ba ne.
To in na mare ki sai me? In gaggatan da zai tsaya miki a garin nan.
Babban magana. Wannan din mijinki ne Hajiya? Hajiya, ni na aza ɗanki ne, ki bani shi, mu zo na mu yi aiki tare. Ba san mijinki ba ne.
Aikin banza. Baby.
Na'am.
Sweetheart, dan Allah ka je mota ka ɗauko mata HK a mota ka kawo mata, ka ji?
Don't worry. Yanzu kuwa.
Na ja miki kunne, daga yau wallahi kar ki kuma mun haka. Ba sai in kin ganni a salon ɗin naki ba ma kafin.
Ya kura Hajiya. Hajiya.
Oh my God. Na manta jakana a ciki.
Sorry, bara na je na ɗauko miki.
A'a. Ina za ka je? Ba sai ka je ba. A gabana ma ya aka kare, bare kuma ka je ga ka gata.
Haba Hajiya. Ai ba cewa da ta yi tana so na shine matsalar ba. Amsa mata shine matsalar. Wanda kin sani idan da ni mai amincewa ƙananan mata ne, da yanzu rayuwata ta ƙare.
Hassanu, halinku ku maza akan gajeren sha'awa ba ku da garanti. Da ka je ta maka fari da ido. Mace ce fa kuma tana jin ƙuruciya. Hassanu, kan zancen ya canja.
Kuma baki ga kamar yin hakan butulcewa rahamar Ubangiji ba ne?
Kamar ya?
Hajiya, ai ko ba maganan addini ba, maganar Hausawa, duk wanda ya ɗauki babban kashi ba ruwansa da gyara. Bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe. Ana babba kan giwa, wa zai je ka wajen zomo? Ana maganar manyan mata masu tarago, wa zai je ka wajen taksi? Sha zaman ki ki huta, Hajiya Ruma. Hassanu babban yaro naki ne ke kaɗai Hajjajo.
Ka dai ɗora na Hassanu. Je ka ka karɓo mun. Amma wallahi ka sani Hassanu, idan ka munafurce ni, ka fa sani fannin soyayya ba na yafa fansa, wallahi sai na ɗauka. Ka sani.
Ne bari in je in ɗauko miki.
Ina son mijina. Ina Kan mijina.
Gaskiya mana, yanzu na ce da wayonka da girmanka ka je ka aura wannan tsohuwar matan, dangerous woman nan.
Ko ke ce a matsayina, abin da na aikata, ke ma shi za ki aikata.
Ka yi ƙoƙari, ka yi yadda za ka yi ka fita cikin jikin matan nan, don rayuwanka yana cikin matsala.
Me yasa kika ce haka? Kin san wani abu a kanta ne?
Don matan nan tana shan jini.
Thank you so much, na gode da shawaran nan da kika bani. Insha Allah zan san yadda zan yi in kuɓutar da rayuwata.
To.
To daga lokacin na samu na kubuce a hannunta. Amma nan take ta yi ajalin ita mai wannan salon ɗin. Ta yi ta bibiyata domin ta kashe ni. Har wani lokaci na samu wani mutum da ya santa ya bani sirrinta. Na yi iya abin da zan iya yi domin na tseratar da rayuwata da harin da take ta kai min, na kasa. Da na rintsa na kwanta, sai na ganta a idona. Sai na firgita na tashi. Ga yaranta da suke nema na, su ma so suke su kashe ni. Ban san ina zan saka kaina ba.
Gaskiya ka shiga uku. Domin kuwa babu wani matashin da ya taɓa shiga komar Hajiya Ruma ba face ba ta shanye jininsa ya mutu ba.
To yanzu ya za a yi?
Akwai gurguwar shawara guda ɗaya.
Don Allah ka taimake ni.
In aka yi sa'a ka tsira, in kuma ba a yi sa'a ba ta samu hanyar halaka ka.
Wace hanya ce wannan da bata da tabbas?
Ka san duk tsafin mai tsafi in dai ya shiga gidan yari to asirinsa ya karye. Da wannan nake baka shawara ka kai kanka kotu da sunan ka aikata laifi, alkali ya ɗaure ka. Zuwa wani lokaci idan bata same ka ba ita za ta mutu.
Shari'a ba ta ɗauri, sai dai in akwai wanda ake shari'an da shi yana bin bayan shari'a.
Ka san me? Zan je na shigar da kai ƙara da sunan kayi min sata. Idan aka kawo ka, kaɗan ja, alkali zai fusata sai ya ɗaure ka na wani tsawon lokaci.
Yanzu idan ka fita daga wannan gidan, za ka ci gaba da rayuwarka na auren hajiyoyi ko kuma dai ka samu izina za ka daina auren manyan mata?
Ai dan direba ya samu hatsari ba zai daina tuƙi ba. Haka kuma dan ɗan kasuwa jarinsa ya ƙare ba zai daina kasuwancinsa ba.
Za ka ci gaba kenan.
Ban san wata sana'a ba bayan auren hajiyoyi.
Ashe kai ƙaramin ɗan iska ne.
Ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma ga wani sako albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi ku karɓa.
Ga Hausa Bakwai.
Sunansa ne Hausa Bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa Bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagarba Ɗau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ina maza ina mata, warrakar mu ta zo shi kenan.
Ga Hausa Bakwai.
Sanyin ƙashi zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin jiki zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Kurajen jiki zai warke ne.
Ga Hausa Bakwai.
Sabara tana yin illa ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin idanu sanyin ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ƙaiƙayin Gaba infection ne.
Ga Hausa Bakwai.
Zubar farin ruwa zai daina ne.
Ga Hausa Bakwai.
Warin gaba shi ma zai daina ne.
Ga Hausa Bakwai.
Ɗaukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin Gagar Badau.
Ga Hausa Bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba Herbal Medicine Center kenan.
Wannan shine Hausa Bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarabadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa Bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa Bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi, Doro Plaza, akwai Aliyu Doro, akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa Bakwai mafi mishkila.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi mai suna Hausa Bakwai. Hakika maganin yana da matuƙar inganci. Akwai wani ɓangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku, shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada haka, ciwon mara yau, gobe ciwon mara, jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagaraba da wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4. In Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila, da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin, to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment. Mutumin da yake da mace guda uku ko guda biyu, to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda ɗaya ce, wannan shine ake haɗa mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake haɗa mata, wanda in Allah ya soya da in dai akan batun magana infection ne, to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne, ko rariyar hannu, ko lalacewar harka, ko an haɗa ka da mayu, ko an haɗa ka da shedanu, ko ka haɗu da matsalar ƙungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Akwai mutumin da zaka je yana cewa yana fama da ciwon siga. Wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa, na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin ƙashi. Dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin, in ka shekara 10 a kwance, to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Bangaren ciwon hanta, wannan shine wanda ake bayarwa insha Allahu, mai saka yalan idanu, mai sa kumburin ciki, ko mai sa mutuwan jiki, ko tariɓe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer, ko mai tsinka hanji, ko kuma mai riɓar da hanji, ko kuma mai saka mutuwar jiki, ko ciwon baya, ko ciwon wuya. To wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi, to insha Allahu kun yi ban kwana da shi har abadan abaduna. Wannan shine gadagi. Dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta. Ma'ana ni kenan, a ko'ina yake zai same ni, kuma a ko'ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allah.
Babbar magana, babbar magana, ya canja gini.